Abin da ya ta trending a social media da kuma sauran kafafen yaɗa labarai shine batu na circular da CBN ta saki a ranar 10 ga watan nan na wannan wata na biyu da muke ciki, shekara ta 2025, cewa idan customer ya yi amfani da ATM machine, za a caje shi ₦100 da kuma ƙarin ₦500. To, bari ka ji yadda bayanin yake a taƙaice. Da farko, idan ka je ka yi amfani da ATM machine wanda yake ba na bankin ka ba, za ka cire kuɗi har sau uku, sannan za a caje ka ₦500. Kuma da asali ma ₦65 ne. A shekara ta 2019 CBN suka sake waiwayar wannan tsarin, ya zamana cewa an maida shi ₦35. Wato in ka cire kuɗi ɗaya, biyu, uku, sau uku idan ka cire, to in za ka ƙara, za a caje ka naira 35.